Kafin zuwan Boko Haram akwai wanda ya taɓa ruguza garin Maiduguri wanda ake kiranta da jihar Borno a yanzu, wanda ake kiransa da Rabe Fadlallah. Rabe Az-Zubair wani gawurtaccen mai cinikin bayi ne wanda haifaffen ƙasar Sudan ne, kuma ya yi aikin soja wanda daga baya ya juya ya zama mai cinikin bayi. Bayan da ya gama tara runduna mai ƙarfi, sai ya tunkari daular Kanem Borno a shekarar 1893 don ruguza ta, bayan ɓarna da ya yi wa Kanuri a lokacin Shehun Borno Ashimi. Ashimi ya yi yunƙurin zuwa wurin Rabe don su yi sulhu, a kan hanyarsa ne ɗan yayansa Kyari ya kashe shi ya ɗane kujerar mulkin, sannan ya ja zuga don yaƙar Rabe. Ya samu sa'ar yi masa ɓarna har ya ruguza sansanin Rabe, amma daga nan Rabe ya koma ya sake shiri, ya yi wa kowa daga cikin sojojinsa bulala 100 har da ɗan lelensa wato Fadlallah. Sai ya ƙara waiwayowa don yaƙar Kyari, ya yi nasarar kashe shi, hakan ya ba wa Rabe ƙarfin gwiwar ja da sojojin Faransa da suke yankin Chad da Central of Africa. Bayan dogon yaƙi da suka buga, sojojin Faransa sun sami nasarar fille masa kai, daga nan ƙarshen Rabe ya zo a shekarar 1900 daidai. Amma ɗansa Fadlallah ya ci gaba da yaƙi, shi ma an yi nasarar kashe shi a shekarar ta 1901. A nan aka rufe babin Rabe. Wannan ne ya sa ƙabilar Kanuri ko mu ce Bare-bari ba sa sanya wa 'ya'yansu suna Rabe. A wancan lokacin an samu garuruwan sarakuna guda biyu. A lokacin da Dikwa ta koma ƙarƙashin ikon Birtaniya, an sami shehu guda biyu, Shehun Borno a Maiduguri da kuma Shehun Dikwa. Amma ga magoya bayan Rabe, suna ɗaukarsa a matsayin mujaddadi wanda ya kare Musulunci daga mamayar mulkin mallaka. Ga waɗanda suka sha wahalarsa kuwa suna ganin shi mutum ne da ke ƙona ƙauyuka da sayar da fursunoni. Duk da kisansa, sunan Rabe ya ƙi mutuwa a daular Borno. Dattawa suna tunawa da shi a matsayin Rabeh Fadlallah, mutumin da ya kawo doka da kuma halaka. Doka da kuma halaka. Yaƙe-yaƙensa sun kori dubban mutane, sun lalata hanyoyin kasuwanci kuma sun bar tabo da ya wuce daular kanta. Wanda sanadiyyar Rabe, Bare-bari da yawa ne suka fantsama zuwa wasu sassa na arewacin Afirka da arewacin Najeriya har ma da zuwa Sudan. Mun gode da sauraronmu. Daga jaridar Gaskiya Alƙalami